Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Jigon shirin Kowane Gauta a wannan rana zai yi duba ne kan bikin ranar 'yan majalisun dokoki a duniya. Da a nan Najeriya ake wa 'yan majalisar kallon 'yan amshin shata, sai dai majalisar wakilan na ganin babu wani ƙuduri ko doka da ke tsallake zauren ba tare da yin duba kan tasirin da za su yi ga ci gaban al'umma ba.
Mu a Majalisar Tarayyar Najeriya ya fahimta ta ba a kafa mu don mu zama 'yan amshin shata ba, kuma muna yin bakin ƙoƙarin mu zama ba 'yan amshin shata ba ne mu. Inda al'umma suka koka muka ji kukan su ya kai ai magana domin su, to dole mu magana da yawun al'ummar mu.
Muna tafe da sauran batutuwa da suka shafi siyasar Kano da babu mai iya mata sai ɗan kanan.
Dama in ji hankali ga gwamna, wallahi kai tsoron Allah, ba wai automatic take kawo ka ba. Mu muka zaɓe ka lokacin ka tuna lokacin kai maka inconclusive, wallahi ba sai na kwankwatse shi wallahi bakin farantin nan. In dai ba a kira ni aka ce Allah mu zo ka ji.
Tuni mai girma Sardauna ya ba da umarni duk basardaune a jihar Kano ya zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Ina so in tabbatar maka da cewar maganganu da kake akan gwamnatin Kano abun kunya kake yi, kuma kana ɗibar wani ƙararrane kana yaɓa wa jikinka.
Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Kamar yadda aka ji, yau take 30 ga watan Yuni, wato ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada da nufin gudanar da biki kan muhimmancin rawar da wakilan al'umma ke takawa a zaurukan majalisun dokoki a matakai daban-daban. Mu ma a nan Najeriya mun shiga cikin jerin ƙasashen da wannan biki ya shafa. Duba da matsayin majalisun dokokin tun bayan kamawar mulkin demokuraɗiyya daga shekarar 1999. A tafarki na tsarin mulkin ƙasar an tanadi zaurukan majalisu a matakin gwamnatoci uku da ake da su. Wato majalisar ƙananan hukumomi da majalisar dokoki a mataki na jiha, sai ko zauren majalisar tarayya wanda ke da ta wakilai da ta dattawa. Duk da cewa akwai bambanci ko matsayi kan matakin majalisun huɗu, amma kusan sun yi tarayya kan muhimmin aikin wakilcin al'umma da ya rataya a wuyan dukkaninsu. Daga cikin ayyukan majalisa akwai ƙirƙirar dokoki ko gyara ko ma shafe su baki ɗaya. Sannan akwai bibiya ko sanya idanu kan ayyukan da ɓangaren zartarwa ke gudanarwa. Raguwar ayyukan sun hada da amincewa da kasafin kuɗi ko kuma naɗin manyan mukamai daga ɓangaren shugaban ƙasa ko gwamnoni a jihohi. Kazalika, 'yan majalisar na da ƙarfin ikon tsige kowane irin shugaba, zaɓaɓɓe ko naɗaɗɗe, a kowane mataki. Honorable Alhassan Ado, wakilin mutan Doguwa da Tudun Wada, guda ne cikin tsirarin wakilan da suka fi kowa jimawa a zauren majalisar tarayya. Mun tuntuɓe shi domin jin irin gudunmawar da suke bayarwa ga ci gaban rayuwa al'umma tun bayan dawowar demokuraɗiyya shekaru 27 da suka gabata.
Na farko, majalisa ce kaɗai a cibiyoyi da hukumomin gwamnati ke nuni da tarayyar ƙasar baki ɗaya a ƙarƙashin rumfa ɗaya. Majalisa ce kawai take iya nuna wannan. To ba din irin wannan damar da aka samu ta akwai majalisa a tsarin dimokuraɗiyyar Najeriya ba, watakila da yanzu ba maganar Najeriya kake a matsayin ƙasa ɗaya ba. Domin dukkan irin rigingimun da aka yi a baya lokacin soji da kuma lokacin dimokuraɗiyya ta farko da ta biyu, rigingimu ce na da suka shafi harkar rashin yadda da juna, babu aminci tsakaninmu. Ba ina nufin yanzu mun yarda da kanmu ne gaba ɗaya ba, amma dimokuraɗiyyar Najeriya daga lokacin da aka fara ta 1999 zuwa yau ta ƙara haɓakawa kuma ta ƙara kulle wannan zumuncin cewar Najeriya a junanmu da yamma da kudu da arewa mun zama takalmin danko, ba yadda za mu yi da junanmu, domin kowa ya yarda akwai wakilcin shi a tsarin majalisa ɗin a yau, walau a majalisar dattijai ko a majalisar wakilai. Haka idan ka je jihohi da suke da mabambanta ra'ayi da addini da kabilanci irin na jiha, su ma suna kallon majalisa a matsayin wani zaure ne da yake nuna alƙiblar wannan jihar, kuma An yadda a yi tarayya tare, walau da daɗi ko kuma babu daɗi.
To Honorable, ya za ku tunkari ƙalubalen da ake ganin ana fuskanta, a ma'ana kamar wasu na muku kallon kamar kun zama 'yan amshin shata, duk abin da ya zo daga ɓangaren zartarwa kuna ɗaga masa kafa ya shige ba tare da la'akari da makomar al'umma ba?
A ni a matsayina na ɗan majalisa, wadda kamar yadda ka faɗa na daɗe ana dama wannan harkar da ni, jama'a sukan manta kuma mu ma fa wani ɓangare ne na gwamnatin kanta. Ba wai lallai aikin mu kullun ya zamana muna kunna wuta muna rigima da gwamnati shine aikin ɗan majalisa ba. Akwai buƙatar ɓangaren shugaban ƙasa ko ɓangaren mai girma gwamna ya samu wani kaso na fahimta da 'yan majalisa. Ma'ana ya zamana akwai wani nau'i na ɗaga kafa akan abubuwan da gwamnati ta zo da shi na daga manufofinta da tsare-tsarenta don taimakawa al'ummar ƙasa. Babu laifi idan aka zo abin da muka ga akwai gyara mu yi tsegumi a kansa, ko mu ce za mu yi gyara idan abin ya shafi harkar doka. Amma dai majalisa a dimokuraɗiyya ba an kafa ta ne wai tsagwaro saboda ta yi rigima da gwamnati ba. Idan waɗansu sun kalli wannan ɗaga kafar ta fuskar da ake cewa kamar 'yan anshin shata, to wannan kuskuren fahimta ne. Mu a majalisar tarayyar Najeriya ya fahimta ta ba a kafa mu don mu zama 'yan amshin shata ba, kuma muna yin bakin ƙoƙarin mu mu zama ba 'yan amshin shata ba ne mu. Inda al'umma suka koka muka ji kukan su ya kai ai magana domin su, to dole mu magana da yawun al'ummar mu. Idan kuma ka duba wajen maganar rawar da muke takawa wajen sa ido kan harkar ayyukan da gwamnatin ƙasa take yi, musamman mu a matakin mu na tarayya, manufofi da tsare-tsaren gwamnati da aka kawo da suka shafi harkar tattalin arziki, wani lokacin a yi gaba a yi baya. Na san akwai wannan matsalolin, amma ina so in tabbatar maka daga shekara ta 2099 lokacin da dimokuraɗiyyar ta dawo ta kan kama sosai zuwa yau, abubuwa da yawa sun canza. Makomar ma'aikatanmu da tsare-tsare da ake na biyan albashi na jami'an tsaro a gwamnati sun canza. Ko malamin makaranta idan ka tambaye shi yadda ake biyan sa albashi a lokacin mulkin soja, tabbas ya canza.
Honorable Alasan Ado Doguwa kenan, dan majalisar da ke wakiltar mutan Doguwa da Tudun Wada a zauren majalisar tarayya. Daga ɓangaren al'ummar da ake wakilta a nan Kano ma akwai masu yaba wa 'yan majalisar kan irin wakilcin da suke musu, haka zalika a hannu guda akwai masu cewa ɗan ba ƙara. Don haka dole ne su canja tunda suna da ikon zaɓe kamar yadda kundin tsarin mulki ba su dama. A ra'ayi na Sani Idris ɗan Kunkuru, tun bayan dawowar demokuraɗiyya ba a taɓa samun wakilin al'umma kamar Sanata Rufai Sani Hanga ba. Domin a cewarsa duk wani mutum da ya kwana ya tashi a tsakiyar Kano yana iya hango ayyukan Hanga a ƙasa da shekaru 4 da ya yi a zauren majalisar dattawa.
Ina godiya ga Allah, ina godiya ga mai girma da su Sanata Rufa'i Sani Hanga a bisa yanda ya tsaya ya jajirce tunda ake sanata a Kano Central. Ba a taɓa sanatan da ya aiki ba tunda ake tafiya a tsarin siyasa, ba sanatan da ya fito ya nuna wa 'yan santoriyarsa kishi da nuna abin da ake samu a ƙaramar hukumomi da kuma Abuja, ya zo ya sako ƙasa ya musu aiki. Ba inda zaka je a ƙananan hukumomi 15 mai girma sanata bai aiki ba, bai tura sako ba ko bai tura aike ba. Ya yi aiki, ya yi aiki. Musamman ni ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukumar Ungogo, akwai block ɗin mai girma Sanata Rufa'i Hanga a garin Kadawa, mazaɓar Kadawa, akwai kuma burtsatse a mazaɓar Kadawa. Sannan mai girma da shugaban sata bai tsaya a nan ba, ya gina mana block ɗin makarantar Islamiyya a Tudun Fulani. Mai girma sata bai tsaya a nan ba, ya zo ya yi min gyare-gyaren burtsatsuka ya kai so uku a garina na ɗan Kunkuru. Sannan sata bai tsaya a nan ba, yanzu haka nan da ba da daɗewa akwai ginin block ɗin makarantar Islamiyya a garin ɗan Kunkuru. Dan haka mu ƴan ƙarama kuma Ungogo abin da mu ce Sanata Rufa'i Sani sai godiya, domin duk abin da sata yi motsa al'umma ƙarama kuma Ungogo ya yi aiki, ya kuma yo aike, ya taimaki al'umma. Ko yanzu zaka iya ganin mashinan da wai raba, ko yanzu zaka iya ganin motocin da wai raba. Dan haka muna so mu sanar da mutane karamar hukumar mu ta Ungogo, mu magana Sanata Rufa'i Hanga muke, domin mu ma duk abin da ya same mu mai girma sata a tsaye yake wajen ya kare mutuncin mai kare mu. Ai wannan ma kamar raini ne a doka garan da zai zo wani ce wai yayi wa babar ritaya ko an sa likafani. To ai in har za a yi wa likafani a siyasa, to ai karamar hukumar Ungogo kai za a yi wa likafani kuma kai za a yi wa ritaya.
Baga Sani Idris ɗan Kunkuru da ke ganin laya teken rufi ga wakilcin da Sanata Rufai Sani Hanga ke wa mutan Kano ta tsakiya kaɗai ba. Can daga arewacin Kano ma Mamman Saye Mai Kwai ya zo da yaba wa Honorable Abubakar Abba Bichi bisa kyakkyawan wakilcin da ya ce yana wa al'ummar karamar hukumar Bichi a zauren majalisar tarayya. Sai dai bai gushe ba sai da ya haska wani dungu da ya ce ya gano hadiman sanatan yankin na yi daga irin aiken da yake yi wa al'ummar da yake wakilta.
Yi godiya ga Injiniya Abba Kabir Bichi sakamakon ayyuka da yake mana na alkhairi.
Yau ma gashi an zo an yi rabon taki sama da mutum 3,000, kowa ya ɗauki buhu-buhu na taki ya tafi da shi. Muna godiya, muna godiya. Allah ya kai mu ranar da za mu sake samun irin wannan, kuma sannan muna roƙon Allah ya kai mu ranar zaɓe da za mu saka alkhairi da alkhairi. Sannan kuma kira na biyu, muna kira ga mai girma Sanata Barau Ali Jibrin, in ka ga ƙuri'u ba su kai ba a zaɓe mai zuwa Gabar da Bici, to daga wakilanka ne, sakamakon abubuwan duk da aka bayar da sola da taki duka, an ce duka wai duk akwati mutum 13, to a 13 ma mu ba mu ga wanda ya samu ba. Amma muna kira a gare ka da ka tura wakilanka da su zo Gabar da Bici su yi bincike akan rabon taki da aka yi, domin Injiniya Abba Kabir Bichi mu ya game mana komai. Kuma muna godiya Alhaji Sabo Bai, dole a gode masa sakamakon jajircewa da yake yi wajen tsayawa tsayin daka ya ga an yi rabo daidai, kowa ya samu. Muna fatan alkhairi Alhaji Sabo, Allah ya riƙa. Sannan muna kira ga mai girma gwamna, mu yan karamar hukumar Sabar da Bici ta Saye, da ka kawo mana irin wannan empowerment da kake bayarwa a cikin gari, domin ma yan dangwala ne muna nan zunzurutu sama da matasa 10,000, wanda tun lokacin da kana cikin jam'iyyar NNPP muke gwagwarmaya har yanzu, kuma so muke yi mu ci gaba, domin mun ga Kano Fes kuma ga Bichi Fes, mun ga Bichi Fes, Kano Fes.
Daga yankin Kano ta Arewan su matashi Mamman Mai Kwai Saye, bari mu karkatar da akalan shirin zuwa Kano ta Kudu, wanda a can aka gudanar da wani gangami na kaddamar da takarar Honorable Shamsuddin Dambazau da ke neman kujerar ɗan majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Takai da Sumaila cikin jam'iyyar ADC. Cikin waɗanda suka gabatar da jawabi a wajen wancan taro har da dattijo Alhaji Hamza Ahmad Romo, da ke ganin halin kaka na kayan da mutan yankin suka samu kai a hannun wakilcin da ake musu a yanzu, ya zame musu tilas su sake baiwa Shamsuddin dama cikin wani salo kenan na kowa tuna bara bai ji daɗin bana ba.
Kamar inda kuka buƙata, dawo dawo kuke ta addu'o'i, wallahi har gajiya nake da ɗaga waya. Ya kamata Shamsu i dawo. Mun shiga wani hali a Takai da Sumaila, ana mulki kaman ba a yi, dai mu ji labari ana yi a Sokoto, ana empowerment a Katsina, ana yi a local government kaza. Mu Sumaila shiru, kuma mu ne da lamba ɗaya a arewa gaba ɗaya. In ana magana empowerment sai a ce Takai Sumaila, in ana magana empowerment sai a ce Takai Sumaila, ba da awaki Takai Sumaila, raba kekuna Takai Sumaila, babura, motoci, samar da makarantu, ilimi Takai Sumaila. To yanzu kuma mu ne mun yi kulas mun koma kar gaba ɗaya. Saboda haka kuka dame mu da a ce bawan Allah na ya fito ya ce shi yayi a cibin akan harkar nan, ya zo dan ya gudu mulki, kuma yayi, Allah ya taimake shi, ya ji mutane suna ta godiya da irin abin da yi, a ƙyale shi ya huta ya ci gaba da harkokin business ɗinsa. Muka ce ranka daɗe, ai dole tun da ka zo mutane suka ga roman dimokuraɗiyya a hannunka, suka san daɗin ka, wala ba za su haƙura ba. To alhamdulillah Allah ya daɗe shi. Muka zo daga takarar ma aka ɗan dai samu saɓani, amma cikin ikon Allah dare ɗaya aka kira mu ranar aka ce maganar takara fa daga sama magana ta to a dole ku ce tashi, yanzu ka zama ɗan takara a jam'iyyar ADC.
Ba ga Alhaji Hamza Ahmad Romo kaɗai ba, shi ma Ilyasu Sa'idu ya yi kira ga kafatanin mutan Takai da Sumaila kan siyo da fifi su shigo cikin jirgin ceto yankin ta hanyar cicciɓa Honorable Shamsuddin Dambazau kan kujerar ɗan majalisar tarayya.
Jama'a, to ku to mu tafi gaba ɗaya, jagoranmu ya dawo. Shine Shamsuddini wanda yake taimakon talakawa ba tare da cin haƙƙin mutane ba. Shamsuddini mutum ne nagari, ya zo ya taimaki bayan Allah ne, ba ya zo ya cuci mutane ba. Haƙiƙanin gaskiya, lokacin da muka tsinci kanmu a Aref, Shamsuddini ya yi abubuwa daban-daban daban na ci gaban al'umma. Shamsuddini ya sanyar mana makarantu, ruwan sha, islamiyya, asibiti, hanya, abin da ba mu tsince shi a local government ɗin Ta Kai ba, wannan Shamsuddin ya zartar mana da shi. Ya ba mu gudunmawa 100% akan on farming, ɓangaren ma'aikata an ba su ofofi, ɓangaren jami'an tsaro an sanyar mana da su. Jama'a, abin da muke so da ku, ku zo mu yi wannan tafiya mai albarka. Shamsuddini jagora ne na gari, muna sa zuciya zai taimaki jama'a 100% akan wannan tafiya. Hakikanin gaskiya, mu dai a wannan tsakanin Takai da Sumaila har yanzu ba mu ga wani abu da aka yi na hoɓasa wannan isha kan Shamsu ba. An samar mana da abubuwa daban-daban na ci gaba a yanzu. Domin Allah, ba mu da wakili tsayayye wanda ifice Shamsuddini. Mu Shamsuddini ne wakilinmu. Domin Allah, in Shamsuddini ya ce ya daina siyasa, mu mun haƙura da ita.
Matashi Ilyasu Sa'idu kenan daga yankin Takai da Sumaila a Kano ta Kudu. Da yake magana ake da ta shafi wakilcin al'umma, wanda kamar yadda aka ji wani ɓangare na aikin 'yan majalisar shine ikon sawa ko hanawa akan dukkanin abin da ya daidai ko ya saba da muradan al'umma. Sai dai daga ɓangaren al'ummar na takaicin irin tukin da gwamnatin APC ke yi, musamman ganin yadda a cewar Alaran Matukun Ladan Gazawar gwamnatin na ci gaba da bayyana a fili, dalili kenan da alaramman ke fatan ganin sun samar da canji a kakar zaɓen da ke tafe.
Gwamnatin APC ta gaza tsare rayukan al'umma. Mata Qur'ani muna da Allah kai wadare da gwamnatin tun daga kan 2015 har zuwa yau saboda rashin amana, musamman gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida.
Gwamnatin tarayya a lokacin PDP ku kuka ce ba ku yadda ba, bata iya ba, dole ku kawo da ita ku kawo gwamnatin APC, yanzu kuma ku ce ita ma bata yi ba.
Wallahi wannan na gama kuskure ne.
Kuskure a ina?
A'a, an ce ai nobody abu mistake except God, ba wanda wuce kuskure banda Allah da manzansa.
Amma idan kuskure ne kuka ƙara zaɓata a 2019, 2023.
Ka ga mu- Na gama, wala ni dai ban ƙara zaɓar malam ko alhaji daga su Peter sai Jacob sai Chukuman, saboda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ba mu ga Yanzu ka zo dan Allah dan Allah.
Tsarin Muslim Muslim ticket ɗin kuma? A wai ina tsarin Muslim Muslim ticket da a wancan lokacin
Musulun musulun na siyasa ai cuta ne, wallahi wahala ne, kuma mu muna Allah wadai da musulun musulun inda na siyasa ne. Yanzu mun yi wannan zaɓe na musulun musulun, dan Allah mai tsini na musamman mu arewa nan, duk wakilai da muka zaɓa su wa gwamnonin da rep rep da sanatoci, me suka tsina ma al'umma? Suna can ana ta kaso da su a Abuja. Kai wannan ba sai mai Allah wadai da wa'annan wakilai muka zaɓa duk gaba da su tun da gwamnonin su.
Allah rama, anya da gaske ke kuwa kalubalen nan ga jam'iyyar APC bayan har yanzu kana cikin ta?
Wallahi ni ina cikin, amma in Allah sai an durƙusar da ita, sai mun ga bayan Tinubu insha Allah da Abba Gida Gida.
Waye ɗan takararka a shugaban ƙasa?
Ni shugaban ƙasa Peter Obi nake yi.
Waye ɗan takararka a gwamna?
A gwamna kuma ni ne gwamna, dan takara ne ni.
A wace jam'iyyar kenan?
A wannan da baka yar jam'iyyar APC din, a ita nake yi, kuma duk na kai fam.
Ga an gama fidda gwani tuni an ce Abba Kabir Yusuf ne dan takara.
Ni ina son dama in ji hankali ga gwamna, wallahi kai tsoron Allah, ba wai automatic take kawo ka ba. Mu muka zaɓe ka lokacin, ka tuna lokacin kai maka inconclusive, duk ba su da gaje ko an kai su Abuja.
Idan ba a zauna an yi maslaha da kai ba za ka taka bakin farantin kenan.
Wallahi ba sai na kwankwatse shi wallahi bakin farantin nan, in dai ba a kira ni aka ce Allah rama zo ka ji kuma
Kuri'a ka ƙwaya ɗaya za ka kwankwatse farantin?
Da kai ko gida na zan baka ƙuri'a sama da 20 da ma magoya bayana.
Yayin da Alarama Tukur Ladan ke ganin gazawar gwamnatin APC, a gefe guda akwai Kana wanda ke ganin babu abin da zai hana su zaɓar APC daga sama har ƙasa. Cikin masu wannan fata kuwa har da wata tawaga daga siyasar gidan ɗan majalisar jiha ƙaramar hukumar Tarauni. Domin cikar wannan buri ne ma ya sanya tawagar ta kai ziyara ofishin gamayyar ƙungiyoyin masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Har ma aka jiyo mashawarci ga ɗan majalisar wato Honorable Awwal Baba na ƙarin haske kan makasudin ziyarar.
Mu ma a matsayinmu na 'yan Tarauni, 'yan gidan Honorable Kabiru Sule Ɗayar ADS, mun ɗebo kawunan mu karankataka, mun kawo kanmu gurin ka domin ka haɗa mu da Sardauna, domin Sardauna mutum ne wanda ba shi da laifi a gurin al'ummar jihar Kano, ba ma Kano Central ba. Mutum ne wanda ba ma buƙatar ya fita ya yi kamfen daidai da rana ɗaya, sai dan abin da ya zama cewa ana yi, amma da yana zaune za a kawo masa sakamakon ƙaramar hukumar Tarauni cewa ya ci ƙaramar hukumar Tarauni 12 na rana. Kuma da wannan nake daɗa gaya wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, wannan tsari daga kan mai girma gwamna zuwa shi kansa Sardaunan Kano zuwa shi kansa ɗan majalisar mu na jiha Honorable Kabiru Sule Ɗari ADS da kuma ɗan takararmu na majalisar tarayya Honorable Nasiru Bala Aminu Ja'oji, duka wannan idan ka duba haɗin kauri ne. Idan aka zo aka zuba zaɓen nan a ƙaramar hukumar Tarauni, kowanne ya kawo bantansa, to insha Allah Tarauni sunanta kiliya taken wani ɗan takararmu na tarayya. A irin wannan abubuwan shi gwamnan Tarauni na yanzu Honorable Kabiru Sule Ɗari ADS babu mazaɓu 10 wanda bai je ya sa arzikinsa a wannan gurin ba, hannu ya taɓa ido ya gani, bayan nan kuma da abin sawa aljihu. Irin waɗannan abubuwa za su ci gaba da kasancewa.
Da kammala wannan jawabi na Honorable Awwal Baba, sai Alhaji Kabiru BBC Dala ya karɓa abin magana domin tabbatar da bin umarnin Malam Shekarau na zaɓar duk wani mutum da jam'iyyar APC ta baiwa takara a mataki na jiha da na tarayya.
Kamar yadda mai girma Honorable ka faɗa, babban SA na ɗan majalisar jiha, jawabanka sun yi kuma da yawon 'ya'yan gamayya ƙungiyoyi da wannan ofis na mai albarka, mu ne muku godiya da wannan ziyara da aka kawo. Kuma ina son tabbatar muku da cewa tuni mai girma Sardauna ya bada umarni duk basar daune a jihar Kano ya zaɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Kuma Sardauna ya bada umarni a ƙaramar hukumar Tarauni, dama kowa ya sani mutanenmu suna tare da Ja'oji, suna tare da mai girma ADS, wanda kowa ya san waɗannan mutane in suka samu dama, kamar da ADS yake abin alheri, shi ma Ja'oji in ya samu dama zai yi abin da ya kamata a wannan ƙaramar hukuma. Kuma ina son amfani da wannan dama an yi godiya ga mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Saƙonka ya zo mana musar Daunawa, kamar yadda ka ce duk wanda yake tare da kai lallai ya tabbata yana tare da mai girma Sardaunan Kano, wanda duk baya tare da Sardauna baka tare da shi.
To mu ma Sardaunawa 44 local government muna maka godiya, kuma muna so mu nuna ma mu 'yan halak ne. Ranar zaɓe da izinin Allah mutanenmu ko ina 44 local government za su fito su zaɓe ka, kuma da izinin Allah kai zaka kuma cin zaɓe a wannan jiha mai albarka. Domin ko zaɓen da ya wuce mu ɗinnan dukkanmu Dr. Nasiru Yusuf Gawuna muka zaɓa, ƙuri'unmu 85 a ƙuri'unsa namu ne. Yau kuma yana magana zai takara da jagoran mai girma Sardaunan Kano. To muna so mu gaya masa Allah ya kai mu ranar zaɓe. Duk da masu yanzu ba su da jam'iyya, domin sun shiga can babu, can babu. Yanzu wannan jam'iyyar ta NDC ma kotu tuni ta rushe ta, kuma hukuncin kotu ma ya fito. So ba su ga tsuntsu ba su ga tarko.
Sai dai kuma duk wani fata na sake ganin 'yan takarar APC sun koma kan kujerunsu ta bakin Alhaji Kabiru BBC Dala, ra'ayin ya saba da na Alhaji Galadanci da ke shugabantar ƙungiyar PDP Media Forum, wanda ke ganin babu yadda za yi su bari APC ta kai labari a zaɓen da ke tafe. Tunda dai cikin jam'iyyar PDP suna da kwamandojin yaƙi irin su Ambasada Dalha Bello wanda aka baiwa tikitin takarar gwamnan jihar Kano.
Jam'iyyar PDP a matakin ƙasar Najeriya da jihar Kano ta ba wa mai girma Ambasada Muhammad Dalha Bello satifiket shaidar zama ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Yau tun da aka ba wa mai girma Ambasada Muhammad Dalha Bello wannan satifiket, 'yan jam'iyyar PDP da 'yan ragowar jam'iyyu suke ta tururuwa, suke ta mubaya'a, suna daɗa nuna goyon bayansu, saboda Muhammad Dalha Bello shine wanda zai iya kayar da dukkanin jam'iyyun adawa a jihar Kano. Kuma mai girma Ambasada Muhammad Dalha Bello shi masani ne ɓangaren tsaro, shi dama masani ne ɓangaren kasuwanci, shi dama ɗan kasuwa ne ɓangaren ilimi, shi dama masani ne. A jihar Kano za a yi gwamnati mai tsafta, zai kawo ci gaban da ba a taɓa yi ba. Ya ce idan aka zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Kano, hai mata za su dinga haihuwa kyauta, duk wani abin da ya shafi emergency na ɓangaren lafiya kyauta ne. Muhammad Dalha Bello sananne ne, fitacce ne, kuma ɗan siyasa ne, daɗe yana ba wa jama'ar jihar Kano gudunmawa. Ya ce zai ba da ilimi kyauta tun daga matakin firamare har zuwa secondary school. Muhammad Dalha Bello ya ce idan aka zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Kano, 'yan haya education a cikin kaso 100 zai rage kaso 50 na kuɗin makaranta. Muhammad Dalha Bello idan aka zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Kano, za a yi gwamnati mai tsafta, kuma za a yi gwamnan da ba a taɓa yi ba a jihar Kano.
Alhajiji Galadanci kenan, shugaban ƙungiyar PDP Media Forum a nan Kano. Mu karkare shirin da ɗaukar wani karatun kurman baki da ke fita ta bakin Hajiya Aisha Tamburawa. Har ma dai alamu na nuni da karatun nata martani ne kan kalaman ƙalubale da ta ce ta jiyo ana jefawa gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Ina so in tabbatar maka da cewar maganganu da kake akan gwamnatin Kano abun kunya kake yi, kuma kana ɗibar wani ƙararrane kana yaɓa wa jikinka. Kowa ya sani cewa da kai aka yi gwamnatin jihar Kano. Kuma wannan gwamnan namu Alhaji Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida, babu abin da zaka faɗa akan sa al'ummar jihar Kano su yadda, saboda al'ummar jihar Kano sun yadda da nagartar mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma sun yadda Allah ya aiko mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano domin ya zama waraka, ya zama kuma wata rahama ga al'ummar jihar Kano. Da irin sauya tasawirar jihar Kano, al'ummar jihar Kano sun gani a ƙasa, sun ja aljihunsu, sun kuma yadda mai girma gwamna rahama ne ga al'ummar jihar Kano. Babu abin da zaka gaya
wannan riga kamar ba wuya yake tsinkawa, da wai kike ne?
Ai shi sabon dan midiyar jihar Kano ya san kansa.
Wane ne shi?
Sannan kuma zumbuli kakan marowata kadai idan aka ce dukkan al'ummar jihar Kano sun gane wa ake nufi zumbuli kakan marowata. Sannan magana da kake akan Abdullahi Ibrahim Rogo, kakanka ne a alkhairi, kakanka ne a jin kan al'umma, kakanka ne a aikace aikace da jin ciwon yanki, domin an ga aikinsa a Ƙaraye, kuma an ga aikinsa a Rogo, kuma an ga yadda ya taimaki al'umma a ƙaramar hukumar Ƙaraye da Rogo da ma faɗin jihar Kano gaba ɗaya. Abdullahi Ibrahim Rogo amanan mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ne. Mai girma gwamna ya fi ƙarfin ka, ya gagare ka, ka rasa inda za ka yi daga kai har mai gidanka har makarabanku har shugaban na ƙasa har gungun da kuka haɗa, kun rasa inda za ku yi da mai girma gwamna. Ka da kan DG protocol wanda an ga akwalta yayi, an ga ya raba motoci, an ga ya raba babura, an ga ya raba kujerun maka, an ga ya raba mata da matasa jari, an ga yayi masallaci, an ga yayi makarantu, an ga ya renovation, an ga yadda yake taimakon al'umma gida da waje, an ga yadda ya tsaya ya riƙe amana mai girma gwamna.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da waɗannan kalamai na Hajiya Aisha Tamburawa muke naɗe tabarmar shirin. Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Ummu Suleiman suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.